بالحق قد وسى وبالحق قد وسى ومن كل جبار بناسية نسى. مناقبه لا وسم فيها لمن لسى عجائبه كالترب والشهب والحصى. Yake cewa fa bil haqqi qad wassa. To kamar ka ce qad wassa bil haqq. Nabi sallallahu alaihi wasallam qad wassa bil haqq. Wai hakikan yayi wasici da a riƙe gaskiya. Yayi wasici da gaskiya. Mun gane Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasici da gaskiya. Wato kayan kenan Allah karɓaran shi ya bar wani muhimmin wasici, wanda wasicin nan ya ce idan da mun riƙe shi, in muka riƙe shi ya ce to har abada ba za mu ɓace ba, har abada ba za mu shiga cikin fitina ba, har abada ba abin da zai samu makiya ba su iya. Ko kuna tare da wasicin da ya yi ga al'ummar shi? Shi ne abin da malai kana fa Ibn al-Malik bil haqqi qad wasa, qad wasa bil haqq, ya yi wasici da gaskiya. Kuna tare da wasicin tsakanin Makka da Madina, ya tsaya wani wuri ya yi wasici, ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi, ya ci ɗauko mutane, ni fa mutum ne nima wanda yake Allah ya fito ni cikin ku. Ko shi ne wasicin, ko kuna tare da shi? Suna wannan wuri inda ya yi wannan wa'azi. Humman ko humma suke ce mishi. Ya tsaya wasici, ya ma mutane, shi ne wasicin da malai ya shi ne wasicin da duk malamai suke ci annabi ya yi. Gane? Ya gargaɗi sahabbai, ya ba su fa'idodin abin da yake in suka kula da shi shi kenan duniya da lahira. Na farko ce littafin Allah, ku riƙe shi, ku riƙe shi da kyau, haske ne, shiriya ne. Kuma ce a kula da wa ɗan gidan shi ko. To shi ne nan a cikin da mamala ya kawo cikin abin da ya ce ni tarikun fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu.
أولكم
Cikin wasici annabi yake ce mana ya bar cikin mu abinda idan muka riƙe shi ba mu ɓace, shine kitabullah wa itrati fanzuru kayfa takhlifuna fiha.
أذكركم
Yace ku riƙe littafin Allah, in ku riƙe littafin Allah ba ku ɓace, in kuka riƙe ƴan gidana ba ku ɓace. Da haka ku tsaya ku duba ku gani ya za ku maye mini game da waɗannan abubuwa guda biyu, kitabullahi wa itrati, ya za ku yi da su?
في أهل
Annabi da ya wasici ya ce a riƙe su waɗannan guda biyu, su ne ke tahiya da addini. In an riƙe littafin Allah aka riƙe ‘yan gidan ma'aiki sai addini a tafi lafiya lau kamar yadda annabi ya bar shi. To amma in aka saki littafin Allah aka saki ‘yan gidan annabi, me za a koma?
To.
Kara zube ke. Haka za a zama ba jagora na kirki za a zama. Eh? Shi ne lokacin da muke ciki ko? Lokacin da muka je kuma ba yau ba ne abu. Kar ka ce yanzu mu hakan ga a'a. Sai takan yi mahakan lokacinmu sai mu yi yanzu lokacin da muke zamana a nan yadda muke kallon 'yan gida annabi ba haka ake kallon su can ba. Ko kun san da wannan? Yadda ake kallon 'yan gida annabi yanzu sai ka ga can da ba haka nan ba ne. Tun farko farko tun ma akwai sahabbai ke. An riƙe wannan wasiya ta annabi ko? To shi ko menene?
Sai na ware.
Menene riƙe wannan? Me ya hana a riƙe ta wannan wasiya? Me yasa ba a riƙe 'yan gidan annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa?
To.
Saboda sani kowa girma yake so, kowa so yake zan shine khalifa. Mun gane? Kowa so yake shine zai kama gaba. To shi kuma annabi ya ce a kula da su. In kun kula da su to shi kenan addinin ku zai kyau. To san duniya da san abin duniya da san dai a ce mu ne shugabanni kawai. To shine yasa muka yi watsi. Sai aka yi watsi da littafin Allah, saboda in an bi littafin Allah an bi mu. An bi 'yan gida annabi. Saboda na wace la inni la as'alukum ajran illa ba wani abu nake so. Abin da nake so ku kula da 'yan gidana. Soyayya. To kaga wa man yu'azzim sha'airillah fa innaha sha'airillah ne. Kula da littafin Allah, kula da 'yan gida annabi sha'airillah ne.
To.
Kamar alamomi ne na addinin Allah dole wanda za a kula da su. Kamar aikin hajji ne. To wannan sai waɗanda yake Allah ya tsarkake zuciyarsu.
Mutane masu jin tsoron Allah kawai suke samu. Amma sai aka zamana lokacin da aka yi wannan san duniyar ta rufe mutane ido. Ba su ga littafin Allah balle su ga ɗan gida annabi. Sun san kamar yanzu kamar da fuqaha suke cewa, yanzu in kai malami ne na fiqh, mun gane, wanga ɗan gida annabi malami ne na fiqh, aka ce kuma kai mai ilimi ne, shi ma mai ilimi ne, wa za a ba gaba?
To.
Wa za a ba gaba? To kaga matsala ko? Shi aka ce a ba gaba. To kai kana da hasada da ƙyashi fa. To aka ce in kuka zo ana rigima shugabanci, aka ce ga ka ga ɗan gida annabi.
To.
Wa za a ba? To, ka san ɗan adam da ƙiyayya da son shugabanci. To kaga inda matsalar ta taso nan. Kamar su suke da gaba. To ana son kuma kowa na son ya ce shi ne shugaba. In kana son yanzu ka ce kai ne limancin masallacin ga kai za a ce wani ya zo kama maka. Sai dai Allah ya gyara ma zuciya. Daga wanga abu haka shari'a ta ce. Cikin halil ma haka aka ce. Kai masani ne, wanga masani ne, wanga ɗan gidan annabi ne, kai kuma ka cikin jinin gidan annabi. Sai ka jaye ba, sai in ya ce ma shiga. To haka shugabanci yake.
Allah.
To amma alhamdulillah nan waje ai muna karrama su ko? Sai dai shugabancin ne mu ce a muna so. Karama da muke musu ana sa su gaba, har limancin an ba su, har alkalancin an ba su. Kamar girmama ce, nasu ne ke mai girman su ne. To amma shugabancin fa shi ma nasu ne ko? Ko ba nasu ba?
Mm.
A an biya sa ai su za a baya. Ko in ana so a zauna lafiya su za a ba, su za a ba su riƙe.
Gaskiya ne.
Su shi ne Allah ya ce inna ma yuridu Allah inna ma yuridu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera.
Wallahi.
Shi tsarka Allah ya ce tsarkake su zai.
Mm.
To kai kama da su jinin fa annabi. Sharifi fa shine ake nufi sharifi. Ka san ko bai kama da kai ko kai da baka samu hakan ga ba. Yana da wani hasken da yake ɗauke da cikin jinin shi kai baka da shi. To kenan dole ka goce ko? To yanzu kaga kitabullah da itra mi suka zama.
Gaskiya.
A wancan lokaci fa tun akwai sahabbai aka dinga kashin su fa. Shi ne nace muku yanzu fa ba abun muka waiwaya baya abin da aka yi ɓanna tsawon nan yanzu ba a yi. Tunda in kana magana sharifai yanzu ka samu Hassan da Hussein wa za ka ce? Da sauran 'yan uwansu. To gaba ɗaya aka yaƙe su. Aka kashe wa. Aka kashe wa. Hussein fa aka kashe.